Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Abdul ke magana. Wannan bidiyo na yi shi ne domin in nuna muku dukkan waɗansu abubuwa da ya kamata a ce kun riga kun gama sanin su dama already. Na yi bidiyo daban-daban dangane da wannan abu, wato Binance. Yanzu in sha Allahu zan sa kuɗi. Zan je in nuna muku yadda za ka fitar da kuɗinka ko kuma yadda za ka shigo da kuɗaɗenka zuwa Binance. So abun ba wani mai wahala ba ne ba, but na ga mutane da dama sun kasa fahimtar yadda za su rinƙa yin wannan abu daki-daki. So a gurguje wannan shine Binance nawa. Zan zo in shige shi kamar haka ko? Yauwa. Idan kuka lura, gashi nan ya riga ya buɗe full. Zan janyo shi ne nan. Kun ga nan margin spot ɗin nan zan zo. Da na zo spot, me kuka gani a nan wajajen spot? Kun ga ga deposit, withdraw, transfer. So now abin da zan yi a nan wajajen shine abin da muke kira da wato deposit. Bari na shiga wajen deposit ku gani. Me zan yi deposit? Ina so in sanya USDT. Wannan ba wai wannan abu bane ba wannan, amma kuma abin da zan fara yi a nan shine ba zan yi deposit ba for now. Bari na nuna muku yadda za ku rinƙa siyan coins. Kun ga dai wannan fresh account ne. It's a fresh account. Wannan na buɗe shi ne for the purpose of training. Ina fata kun fahimta. But kafin nan bari na ɗan yi wani ɗan abu a nan wajajen. Bari na ɗan goge, wato akwai wani rubutu da bana so kowa ya gan shi, zan yi ƙoƙari na gane cewa na goge shi. Kun ga a nan akwai abin da bana so a ga wani ID nawa da yake nan. So zan goge wannan ID ɗin. Zan shiga wajen. Open it for you. Idan kuka duba nan wajajen za ku ga cewa account is very, very verified. Na yi verification ɗin shi. So farkon abin da za ka fara yi idan account ɗinka is verified, kun ga wajen payment method ɗin nan za ka zo ka taɓa shi. Kun gani me suka ce ma anan? Your P2P payment method not added. So abin da za ka yi, ka zo nan sai ka zo ka sa bank transfer. Kun gan shi nan na ƙasa. Kun ga a nan sun sa min sunana Bello Aliyu Umar saboda sun yi amfani da bank verification number ɗina. Wannan sabon account ne. So nan sai ka zo ka sa account number naka. Wane account number za ka sa? Ka sa account number ɗin da kake ganin ita ce za ka rinƙa receiving ɗin dukkanin waɗansu abubuwa naka, domin ka rinƙa yin siyan coins da saidawa. So now I'm going to add my account number. Bari na zo na sa 010 3 42. Bank name ɗin sai ka zo ka sa, ni na Access Bank ne. Access or Diamond. Ina fata an fahimta. Kun gani Access or Diamond. Sai ka yi confirm. Ya za ka yi confirm? Za su tura ma message ta wayanka. So now gashi nan na ce a tura message ɗin. Zan yi receiving ɗin shi kai tsaye. Gashi nan ya riga ya shigo 04. Yauwa, for now na riga na yi adding ɗin account number ɗina. Kun gani? A nan wajen ya zo ya sa payment added. P2P payment, na riga na sa account number ɗina. So now abin da za ka yi bayan ka sanya account number ɗinka, abin da za ka yi shine za ka zo ka shiga wato wallet, sai ka zo P2P trading. Kun gan shi nan wajajen, wannan shine P2P trading. Ina fata an fahimta. Za ka zo ka latsa P2P, wajen P2P trading ɗin nan ka shige shi kamar haka. Idan ka zo ka shiga kamar P2P trading, za ku ga ga list ɗin mutane ga su nan da yawa waɗanda suke saida coin da waɗanda suke siya da waɗanda suke, waɗannan 'yan buy coin ne. Ma'ana buy coin shine idan kana da coin ɗinka a cikin Binance, ka zo ka shiga P2P trade, to waɗanda suke da coin ɗin ne already a Binance su ne suke shiga wannan su zo su sa a buy coin ɗin nan. Ina fata an fahimta. So now yauwa, network ɗina ya dawo. Kun ga waɗannan na yi muku bayani a baya. Ga wannan yana saida 484 daga 159,000 zuwa 400,000 zuwa dubu ɗari.
So zuwa dubu ɗari nawa? Zuwa dubu ɗari wani da hamsin. Zuwa 159,000. So now tun da dai mu ga wani nan kuma a ƙasa, kun gani, daga 50,000, daga 50,000 zuwa 177,000. To ya danganta daga yanayin ƙarfin ka na nawa kake so ka siya. Duk yanda kake so ka siya sai ka rinƙa yin ƙasa. Haka sai ka nemo wanda ya daidai da farashi ɗinka. Ga wani daga 30,000. Ina fata an fahimta. Wannan ya fara ne daga nawa? 30,000. Ga ta nan kun ganta. Ma'ana wato 30,000. Ga shi nan 30,000 wa 30,000 zuwa nawa? Zuwa 990, zuwa 909, zuwa 99,000, sorry. So dukkanin mutane dai gasu nan. Gasu nan. Ina fata kun gane. Duk wani kuma daga 25,000. So in kana so ka yi ƙasa ne, idan buy za ka yi, za ka zo ka danna kamar wannan mai 30,000 ɗin nan, ina fata kun fahimta, sai yanzu in danna buy. Bari ku gani. To in na ce mai zan siya na 30,000, ko iya kuɗin za ka zo ka rubuta a nan ka sa ta 20,000. Kun gani, minimum is 30,000. To dole ka zo ka sa 30,000 tun da shi za ka siya. Kun gani, 30,000. USDT guda nawa zai bani in kuka lura da nan wajajen? Za ku ga cewa USDT guda nawa zai bani a nan, kun gan su? Guda nawa? Guda 61. Shine zai bani 30,000. USDT guda 61 saboda price ɗin shi is high. Zai sayar da Bitcoin ɗin ne akan 485. Kun gan shi? To haka ake yi, haka kuma ake siya. Dole ne ya zama na cewa ka yi abubuwan nan domin ka siya ko ka saida. Waɗannan abubuwa dole ne ka yi su kuma ka kula da su duk lokacin da za ka yi su. Kun ga wannan guda wannan ɗin shi to ya ake ana siyan P2P wannan? Binance is very verified. Idan kuka yi transaction ɗin nan kun yi shi based on escrow ne. Automatic robot yana escrow ɗin transaction ɗinku. So now in na zo na danna buy, kun ga wajen buy ɗin nan zai buɗe mun account number ɗin wancan. Kun gan shi? Kun gani me suka ce? Click transfer the funds to view payment details and complete the transfer. Kun gani, na ce I got it. So in ina so in ga account number ɗin wannan bawan Allah, wato wannan bawan Allah ɗin, zan zo in danna wannan, kun gani, wannan shine nickname ɗin shi Fixi. Kun gan shi? So now kun ga I got it. Ga account number ɗin shi nan sun bani. Ga name ɗin shi Victoria Toluwa Lofe Ayansola. Kun gani? Toluwa Lofe Ayansola. To yanzu wannan shine account number nashi. A duk lokacin da ka tura mai wannan kuɗin, yana ansa zai sake ma Bitcoin ɗinka. Yana ansa zai saka ma Bitcoin ɗinka. Ina fata kun fahimta. For the purpose of training, I'm going to transfer this person's money, which is nawa zan tura mai? 30,000 naira. Yanzu zan tura zuwa account nashi. But account nashi ba dama in tura shi saboda bai dalili wannan account ɗin inda zan je tura mai ana so ya zama da cewa bank ɗinka yayi the same name ɗin da kake so ka tura, saboda the following payment, please make sure the money is transferred from an account you own matching your verified name. Money will not be transferred automatically by the platform. Kun gani? So now sunan da ke wannan account ɗin ba asalin sunana ba ne ba, sunan wani abokina ne. So abin da zai faru a nan shine ba dama in tura ma wannan mutumin kuɗi saboda account ɗin da zan tura mai kuɗi zai bambanta da asalin sunan da ke wannan account ɗin. So now idan ya zama na cewa ka tura kuɗin, kana tura kuɗin, akwai wani time da suke badawa a nan. Za ku ga gashi nan. Wato wannan time ɗin. Bari na ɗan rage yawan wannan abun. Za ku ga time ɗin nan. How many minutes? Sorry. Kun ga 13 minutes. Sun bamu 13 minutes kai making transfer. So abin da za ka yi a nan shine yanzu na riga na riƙe shi a can. Yanzu bai isa ya taɓa wannan BTC ɗin ba, za su ce ai na riga na yi making order ɗin. So abin da za ka yi a nan shine kafin minti 13 ɗin nan ka tabbata ka tura kuɗin zuwa wannan Kuda Bank ɗin. Idan ka tabbata ka yi copy ɗin account number ɗin ka tura, ka ga wannan sunan, ka tura mai kuɗi, ka zo ka danna transfer next ɗin nan. Kun gan shi? Me suka ce? Understood. Please confirm that you have successfully transferred the money to the seller. Kada ka bari wannan time ɗin ya zo ya wuce baka transfer ɗin wannan kuɗin ba. In time ɗin ya wuce, ko da ka yi transfer, kuɗin ka sun riga sun tafi a iska kenan. Sai dai mutum yana da adalci kuyi chatting da shi ya dawo ma da kuɗaɗen ka. Ina fata an fahimta. So now abin da za ka yi shine bayan ka tura kuɗin ka zo ka danna wannan confirm ɗin. Kana danna wannan confirm ɗin, bari ku ga abin da zai faru. The seller confirm the receipt of the payment will automatically transfer the crypto to your account. Suka ce if the seller confirmed the receipt of the funds, system will automatically transfer the crypto to your account. Wannan robot ne ke aiki a wajen nan kawai.
Ku ba ruwanku. Shi idan ya samu kuɗin zai zo ya ce wa Binance ya samu kuɗin. Su kuma Binance sai su saka ma kuɗin. Kai kuma idan ka tura kuɗin ka, ai yanzu mun riga mun ce musu mun tura, kuma alhalin na yi ƙarya ne, ko ba haka ba? Zan je in yi cancel saboda ina da right ɗin da zan yi cancel, saboda ni ne performing action ba shi ba. So shi ma haka idan ya yi performing action wajen siyan wani abu nawa, zai iya cancel ko da ko wannan. So now idan har bai tura mun wannan kuɗin ba, ina fata an fahimta, idan har bai tura mun wannan kuɗin ba, zan iya zuwa nan in zo in danna nan wajajen. Idan ya zama da cewa na tura mai kuɗi ya ce bai ji alert ba, kaɗan ba mutum haƙuri, akwai number ɗin shi. Ya ake ana gano number mutane? Za ku gan shi ne a irin, in kuka janyo shi a nan za ku ga number wayar shi tana nan wajen. Kun ga terms and condition. A duk a lokacin da ya buɗe mun ma na san number shi ta riga ta zo. So idan ku ne ba ku kula ba, but number ɗin shi is already there. Ga shi nan, nan wajajen za ku zo ku taɓa. In kana so ka yi calling ɗin shi. Wannan abun da nake ba ku jama'a, kada ka je yanzu ka zo ka ce za ka yi transaction da wannan bawan Allah, ka ga number ɗin shi, ka je ka yi private transaction. Idan kai ya cuce ka ba ruwa, ka zo nan Binance ka zo ka yi transaction ɗinka. Don wasu za su ga ga number ɗin shi, ga wannan is a trust person, ku zo ku yi abun nan ɗin shi, to kada ka zo ka yi, ba ruwa na. So now wannan shine number ɗin shi. In na zo na clicking za ku ga number ɗin shi ta yi display, kun gan ta kamar haka. Kun ga number ɗin shi ta zo? To wannan ita ce number da idan har na tura mai kuɗin bai yi min releasing ba, zan kira shi: "How far bro, I have sent money to your account from my," ko kuma ce, "How far bro, check your Binance order." Kun gane? In ya ce what happened, sai ka ce, "I have sent the money to you but you didn't release my crypto." To idan ka faɗa mai haka, shi zai ga je checking account number. Idan an samu matsalar bank, saboda mu Najeriya muna da bad banks, suna yawan ja mana abubuwa, ka ga ka zo ka yi transfer kuɗin ka ba su zo ba. So idan har abun ya kai 24 hours ka ga bai zo ba, sai ka zo ka yi clicking appeal. Kun gani a nan ma suka ce you can upload proof of payment and account info in the chat box to help both sides to verify the payment. Abin da suke nufi a nan shine za ka iya ka sa wa wannan, za ku iya ku yi chatting a ciki, akwai wajen chatting. Idan ka zo ka danna chat ɗin nan, kun gani nan? I am online, abin da yake faɗa kenan ko? Shine mene? You have marked the order as paid. Please wait for the seller to confirm and release the asset. Nan me suka ce? Nan za ka iya zuwa ka yi typing ka ce, "Sir, I have sent money to you." Nan wajen kuma da za ka iya kai taking photo ne ko kuma ka tura mai screenshot ɗin kuɗin nan da ka tura mai zuwa account. So idan ya verifying zai ma releasing crypto. Yana ma releasing ɗin crypto ɗinka. Ni yanzu I'm going to cancel this order because of ban riga na ban siya ba. I do not want to trade anymore. I do not be, kun gane? Sai na zo ne in na yi cancel shi kenan. Cursor ɗin shi ta riga ta yi cancel order ɗin shi. To a duk lokacin da na siya automatic a nan wajajen, kun ga ina cikin P2P, kun ga nan wajajen? In kuna kallon bidiyon nan ku ƙara kallon shi. Kun ga nan wajajen zai display ɗin wannan coin ɗin nan nawa. Zai yi display ɗin shi. Idan yayi display ɗin shi a wajen nan guda 61 ne kun san na siya. To za ku gansu a nan wajajen sun zo kawai daga nan. To idan suka zo nan wajajen, yadda za ka yi ka rinka trading ɗin coin ɗinka shine za ka zo ka danna wajen da aka sa transfer. Kun gane? Wajen transfer. Za ka zo ka danna shi. Kun ga transfer gashi nan na ƙasa na danna. To now kun ga from P2P wallet, wannan inda na je na siyo coin ɗin. Kun ga ai daban na tafi wani another platform ne da Binance suka bayar to spot wallet. Sai ka zo nan wajen BTC ka taɓa shi. Sai ka sa USDT. Tunda ai da USDT ka je ka yi transaction ɗin. Idan ka zo nan sai ka danna wannan wajen da aka rubuta max. Kun ga ga wajen nan wani waje nan an rubuta max. Kun gan shi gashi nan. Sai ka zo ka yi clicking ɗin shi, zai ɗauka ma gaba ɗaya coin ɗin nan da ka je ka siyo, zai sa masu a wajen. To idan ya sa masu a wajen, shi kenan ka riga ka yi transaction ɗinka successful. Ka riga ka dawo da shi spot wallet. Kuma daga spot wallet you can do many more with your coin. Za ka iya shigar da shi ko ina, ka yi trading ɗin shi ko ka yi wani abu. To wannan kenan. So now abin da zan yi shine zan yi deposit ɗin wato crypto to this address. Bari na zo na sa USDT. Idan za ka sa USDT from Binance to Binance, ka zo ka yi amfani da wannan address ɗin, wato TCR20. Wannan address ne mai matuƙar kyau, mai daɗi, wanda idan ka yi amfani da shi za ka ringa samun abun nan. So idan ba ku manta ba, na muku bayani sosai da sosai kan cewa za mu zo mu rinka yin, za mu yi wani abu da ake kira mene ne? Challenges da muka yi alkawari za mu rinka koya wa jama'a dangane da abin da ya danganci wato yauwa bari na shiga in je in ɗauko, bari na yi deposit ɗin kuɗaɗen. Ku gani akan idanunku. Now zan je in shigo Binance in tura kuɗi zuwa ciki.
Zan turo USDT zuwa wannan account ɗin yanzu yanzun nan. Bari na ɗauki account address ɗin. A gaban idonku za ku ga an zo an yi transaction ɗin BTC ɗin ya zo. USDT ɗin ya zo. TCR 20, bari na sako guda 50. Kun gani? Payment amount ɗina shine 1 BTC, but no problem. Bari na turo kuɗin, za ku gansu sun shigo direct. Na turo USDT yanzu guda 50 zuwa wannan account ɗin for the purpose of training. Na riga na ɗauki address ɗin na mai da shi zuwa ɗayan wayana domin in turo wato wannan coin ɗin. Ina fata an fahimta. So now insha Allah a gaban idanunku za ku ga an yi transaction ɗin nan ya tafi successful. Yauwa, yanzu na riga na turo shi, yanzu zan jira shi ya faɗo zuwa cikin account ɗina. Na turo guda 49, sun caje ni 1 USDT for transaction fee, but no problem. Duk wannan ba matsala ba ne ba. Ni dai burina in koya muku abin da ya kamace ni domin ku gani ku rinƙa fahimtar abubuwa. So now gashi nan ina turo coin zuwa cikin wannan wato account nawa. Now za mu ɗan bashi ɗan lokaci kaɗan, idan ya shigo sai na zo na yi updating ɗinku kan yadda za mu je mu rinƙa saida coins ɗinmu idan suna cikin Binance. So idan kana so ma kai tracking transaction wannan ɗinka, kun ga nan wajajen? Nan za ka zo ka taɓa. Kun ga wajen nan? Ɗan wajen nan kaɗan. Kun ga ɗan wajen nan? Idan an turo ma wani abun ba ka gan shi ba, na yi bayani ma a bidiyoyin baya, nan zan zo in taɓa. Bari ku gani, yanzu zan taɓa wajen, za ku ga USDT yana zuwa. Kun gan shi gashi nan? Where is completed. Guda 49 wai har sun shigo. So now kun gani ya zama 48 point saboda yana spot wallet na. So in kana so duk abin da ka turo in daga external wallet ne aka turo ma kuɗin nan, sun ce min withdrawal successful ne yanzu. So duk abin da aka turo ma shi daga wato abin da muke kira deposit, in dai an turo shi zai zo spot wallet ne ba kamar yadda ka je ka siyo ba. So now idan kana so ka saida coins ɗinka, wannan bayani ne wanda na san mutane da dama abin da suke so kenan. Idan kana so ka je ka saida coins ɗinka, abin da za ka yi shine za ka zo nan wajen transfer. Kun ga nan? Sai muka ce spot wallet to P2P wallet, sai ka bar shi a yanda yake. Wajen Bitcoin ɗin ne ka zo ka taɓa shi. Kana taɓa shi ga USDT nan ya fito. Sai ka zo ka danna max. Kun ga danna max, guda 49 ne ai ya zama. Sai na ce transfer. Kun gani? Me suka ce? You are successfully transfer your assets to your P2P wallet. Sai ka zo ka danna cancel ɗin nan. Kun ga yanzu za ku ga babu sa cikin spot wallet ɗin nan. Bari yayi refreshing network. Za ku ga kun nemi coin ɗin a nan kun rasa. Kun ga babu shi? Kun ga ya koma P2P wallet. To da ya koma P2P wallet shine za ka zo wajen P2P trading. Kun ga gashi nan wadda transfer ɗin ga wani waje an rubuta P2P trading, sai ka taɓa shi. Guda nawa nake da shi coin ɗina? Guda nawa? USDT guda 49 ko sai ka zo sell. Kun ga ɗazun buy muka yi magana, yanzu sai ka zo sell. Kun ga duk waɗannan masu account ɗin nan duk ku rinƙa ƙyale su. Su ne a farko farkon sama saboda price ɗin suna tura kati ne ko mene ne, sai duk ku rinƙa ƙyale su. Kun ga yanzu ni ma ina ta skipping ɗinsu. Ina ta wuwuce su. To yauwa, daga waɗannan logon da shi ne za ku rinƙa gane waɗanda za ku rinƙa dealing. Sometimes ma waɗanda suke wannan, kun ga daga wannan logon, duk wani logo da kuka gan shi da wannan alamar guda biyun nan, to su ne kun gansu nan. Ɗaya Kuda Bank, ɗaya kuma normal banks, Nigerian banks da sauransu. Wannan logo ɗin yana representing Kuda Banks. Wannan ɗayan kuma ɗan ƙararramin yana representing Nigerian banks ne. To da su ai kake da su kuma su kake so ka cira. Shi Kuda Bank shi ma ai Nigerian bank ne. So sai ka zo guda nawa muke da shi coin ɗin? Kun ga wannan daga miliyan 1 zuwa miliyan 3 yake siya, yake iya siya coin ɗin. Wannan kuma daga 800,000 zuwa 1 million. To coin ɗin mu guda nawa ne kwata-kwata? Guda 49 ko? To sai mun je mun nemo wanda price ɗin shi yayi low kuma sannan zai iya siya guda 49. Tunda wanda kun ga wannan limit ɗin shi guda 59 ne, wannan mai suna Crypto Queen ɗin nan. Wannan kuma 38. Guda 38 ne ko? 38,000. Okay, limit nata from 75,000 zuwa 1 million. So haka nan mutane ga su nan. Wannan daga 20,000 zuwa sama.
Coin ɗinka guda 46 da tara ne. So za mu nemo waɗanda suke kamar daga 10,000 zuwa sama. Za ku ga akwai su. Kun ga wani nan. Shi Kuda Bank kawai yake so ka ringa ka sa mai a account ɗinka domin ya tura ma kuɗaɗenka. To sai ka zo sell. Kun ga in ka zo sell, sai ka zo ka danna all. In gaba ɗaya kake so ka saida mai, ka danna all. Kun ga da yake guda gaba ɗaya ne, me suka ce za su siyan mun da shi idan na ce zan tura mai wannan coin ɗin, kun gani? Ku duba wajen nan. Za ku ga wani kuɗi nan, wato nan wajajen 23,716 shine daidai da 49 USDT. Akan price ɗin da zan siyar mai, nawa ne price ɗin? Ku duba ku gani da kyau, za ku ga ga price nashi nan, wato 484. Kun gan shi nan a nan sama 484. To idan ka zo ka danna haka, ya fito ma da shi kamar haka. Ya zama na cewa already dama ai kun san mun riga mun sa bank account namu, sai mu zo mu ce yes, add this bank account. To kun ga wannan bank account ɗin ai ba zai yi saboda ba Kuda Bank bane ba. Shi kawai 'yan Kuda Bank yake iya ya ringa saidawa coins ɗin shi. Mu kuma muna da Nigeria Bank ne. Shi yasa na faɗa muku in kuna so ku saida, sai ya zama na cewa ka ga wanda yayi logo ɗin shi both Kuda Bank ko kuma Nigeria Bank ya sa logo ɗin shi. So now in kana so ka san wanne ka ta yin ƙasa kuma kamar wannan na da kenan. To bari za mu je mu nemo wanda wannan daga 20,000, wannan daga 30,000. Suna nan da yawa masu price nasu kalan daban daban. To now abin da za mu yi shine za mu yi ta nemo waɗanda suke za su iya siya wannan daga 100,000, 45,000. Kuda Bank ma ba wani abu bane mai wahala. Kana zuwa ka sa BVN ɗinka, ka sa international passport ɗinka ko voters card ɗinka, shi kenan zai zama verified account ka buɗe Kuda Bank. Yana da daɗin transaction a Binance. Ko ni karan kaina ina da shi. So yauwa, ga wani nan zai siya a 483 per dollar, daga 5,000 zuwa 16,000 naira. Kusan to kun ga kuɗin mu ya riga ya wuce kuɗin shi kenan, ba za mu iya mu saida ma wannan ba. Wannan kuma shi za mu iya mu saida mai 483.80 daga 20,000 ɗin nan. Tunda da na je na duba ai kuɗin nawa ya fi 20,000. Kun ga zan zo in danna sell. Bari ku gani. Kun gani? In na zo na ce all, kun ga yana zo ne selecting. Kun ga wannan sunan ya riga ya fito. Sunan account number ɗinka ya riga ya fito kenan. Account number ɗinmu ya riga ya fito. Ina fata kun fahimta. To kun ga kuɗin da in na ce mai sell, ina tura mai, za ku ga wannan kuɗin ya turo su 23,706.20. Idan ya tura wannan kuɗin zuwa account ɗina, shi kenan kawai sai na mai releasing ɗin coins ɗin shi. So now abin da zan yi shine, tunda dai ina da wannan kuɗin, ina da kuɗin nan, kun gan su ne ai ga su nan ko? Zan zo in sa zan siye shi akan nawa. Bari na je ni account ɗina saboda in kwashe wannan USDT ɗin da na turo yanzu yanzu na su koma cikin account ɗina cikin ƙanƙanin lokaci. Bari ku ga in je in yi making order in sa in zan siyar ma kaina da kaina account, tunda wannan account guda biyu ne. Now I'm going to place order na sell. Bari na je na sa four nawa suke siyan, 483 ne ko? Bari na je na kai order na 482, in ce sell, in ce buy. Bari na koma P2P wallet ɗina, P2P trading. Bari na je wajen add, post ad, buy ko? Yauwa, bari na set gaban. Kun gani buy? Guda nawa ne gaba ɗaya USDT? Guda 46 ko? Bari na ce guda 55. From 55. Zuwa guda 100. Kun gani bank transfer 15 minutes zan yi posting ad ɗina ne. Za ku ga ni da kaina zan je in sa muku wannan sunan na. Ni da kaina zan yi placing wa kaina wannan order ɗin. Ina buy 482.10. So now zan je in nemo kaina ma duk inda nake yanzu yanzu nan domin in sayar wa kaina kawai ko kuɗin sun dawo cikin account ɗina ba tare da na ba kaina wahala ba, sell. Duk lokacin da kuka ga wani ad nawa ya fito, zan je in nemo shi a ƙasa. 482 na sa order ɗina saboda kawai tunda kuɗin ai duka nawa ne. 482.10 na je na sa price ɗina. Order ɗina tana can ƙasa. Kun gan shi nan Abdul Tech from 5,000 zuwa 48,210. To wannan ni ne. Zan zo in sa sell. Bari ku ga wani abu da zai faru. Ni da kaina zan sayar wa kaina. Na zo na sa haka sell USDT. Kun gani wannan message ɗin da na ji. Shi kenan yana nuni da za a siya USDT ɗina ne. Bari ku gani, ni da kaina na je na yi wa kaina wannan order saboda su dawo cikin account. Ai daga account ɗina dama na ciro kuɗin. To yanzu zan dawo da su. Transfer funds. Bari ku gani, gashi nan. Bari na ce transfer. Har na ce transfer. Wannan kawai ya zo ya sa confirm receipt. Send code. Yanzu kuɗin za su dawo mun. Kun gan shi? 13 49 64. To kai ma in za ka saida haka za ka rinƙa yi. Kana yin haka shi kenan, ka riga ka saida abunka. Kun gani? Har na cire kuɗin. Sun dawo zuwa account ɗina ba tare da na je na ba kaina. Kun gani, order completed, komai ya riga ya gama. Yanzu na riga na ciro kuɗin daga wannan wajen. Yanzu za ku ga babu su a nan. Kun gani, babu su. To ni kuma can sun ƙaru. Can sun ƙaru mun. Na riga na yi wa kaina order. Na saida wa kaina. To jama'a, haka abubuwan suke. A ko da yaushe idan ka iya, kun gani har ma sun abin ya riga ya sauka. Na P2P order ɗina. Wannan shine wato yanda ake siyarwa da saidawa. Sannan kuma future trading da muka yi magana, kun gani yana da abubuwa, but bidiyon nan ya ɗan yi tsayi, almost one ai 30 minutes, but I will zan zo in yi bayanin P2P future trading in sha Allah a gaba. Da wannan nake cewa sai anjima za mu zo mu yi magana. Amma kuma kafin nan ku duba abin da suka ce: future trading is highly risked endeavor with the potential for both great profit and significant losses. Please be aware that in the event of extreme price movement, there is a chance that all margin balance in your future account may be liquidated. Futures trading is restricted for user from specific regions. Kun gani? Su ne waɗannan abubuwa, user guide ɗin da sauransu. So now sai ka zama na cewa ka san risk, ka san duk abubuwan da suka danganci risk, ka san yanayin trading is not guaranteed. Za ku ga abubuwa ga su nan dai daban daban. Sai ka san su sannan za ka zo ka investing kuɗinka a wajen future trading. Future trading zan zo in ƙara muku bayani sosai da sosai. Now na riga na gama bayani akan yadda za ka siya da kuma saidawa. Na muku shi successful a yanda za ku fahimta. Da wannan nake cewa sai anjima, kada ku manta ku yi subscribe sannan ku yi like na wannan bidiyon namu. Goodbye and happy trading. Bye bye.